أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna sallama a gare ku masu kallon mu a wannan lokaci a wannan fili da yake da taken filin fatawa. Lallai muna tare a yau da babban malami daga garin Yola, Adamawa, jihar Adamawa, wanda shine Sheikh Malam Abubakar Muhammad Mukhtar, wanda a yau shi muka gayyato domin ya bamu amsoshin tambayoyinmu a wannan wato lokaci ɗin. Kusan malam, assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To mai tambaya na farko malam yana tambaya ne akan matsaloli na sallah. Ya ce so da yawa a sallah yakan samu matsala sai ya rikice bai san ƙabli zai yi ba ko ba'adi. Wai menene bayani ne kan sujadar ƙabli da kuma sujadar ba'adi ɗin nan?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku yan uwa masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na fatawa mai albarka. Ubangiji ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Na'am.
Amin.
Abin da ake cewa sujjadan qabli shine wani rafkanuwa ne wanda in ka yi shi a sallah sai ka yi sujjada guda biyu kafin ka sallame a ƙarshen sallanka. Sujjadan ba'di kuma wani rafkanuwa ne wanda in ka yi shi a sallarka za ka yi sujjada guda biyu bayan ka sallame sallah. Abubuwan da ake wa sujjada shine in ma ka rage sunna mai ƙarfi guda ɗaya ko sunnoni guda biyu ko da ba su da ƙarfi, ko kuma ka daɗa. In kai daɗi a sallanka to shi ma za ka yi sujjada. Idan kai daɗi a sallanka za ka yi sujjadan ba'adi, sawan ka ƙara raka ɗaya a rafkanuwa baka sani ba, ko ka ƙara raka'a biyu, ko ka sallame a inda bai kamata ka sallame ba ka yi ƙarin sallama, ko ka tashi ka tsaya inda bai kamata a tsaya ba, ko ka zauna inda bai kamata a zauna ba, wannan duk daɗi kai za ka yi sujjadan ba'adi ne. Idan kai ragi shi kuma za ka yi sujjadan ƙabli. Ragin nan shine ka rage sunnoni, kamar a ce ba ka yi zaman tsakiya ba, kaga ka bar zaman tsakiya, ka bar tahiya, to wannan za ka yi sujjadan ainihin ƙabli, wato kafin ka sallame sai ka yi sujjada. Haka nan idan ka bar bayyanawa inda ya kamata a bayyana, wato sai ka sirranta, nan ma ka rage ne, kuma sunna ce mai ƙarfi, wannan za ka yi mata sujjadan In ka ɓoye, ana bayyanawa sai ka ɓoye, to ka yi ragi, to anan za ka yi badi.
Ma'ana in ka ɓoye kenan a wurin da ake bayyanawa. Na'am.
Inda ake ɓoyewa kuma in ka bayyana to ka yi daɗi ne, badi ai badi za ka yi. Amma inda ake bayyanawa ka ɓoye ka yi ragi, za ka yi ƙabli, wato sujjadan da ake kafin a sallame.
Na'am.
To irin wa'innan su ne wanda idan ka samu sunna mai ƙarfi guda ɗaya ka barta, to za ka yi ainihin sujjadan ƙabli. Ko kuma sunnoni guda biyu kamar kabbarori guda biyu ka bari na zuwa ruku'u da ɗagowa, ko sami Allah liman hamidahu da kabbara guda ɗaya in ka haɗa, to shi ma za ka yi ainihin wato sujjadan ƙabli. Wannan galibi abin da ya sa malamai suka tafi akan cewa in an rage za a yi ƙabli, in an daɗa za a yi badi, saboda idan aka duba sujjadan ƙabli da ba'adi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, galibin su inda ya rage sai yayi ƙabli, inda ya daɗa kuma sai ya badi. Amma an samu wani wurin da ya rage kuma ya yi badi. Da dalilin wannan sai malamai suka yi ijima'i, idan wurin ƙabli kai ba'adi ko wurin ba'adi kai ƙabli, sujjadan ka yayi, sallan ka tayi, ba kai kuskure ba.
Na'am.
Amma abun da aka fi so, inda aka rage kai ƙabli, inda aka daɗa kuma kai ba'adi.
Kai ba'adi.
Me yasa? Saboda inda ka daɗan nan kayi daɗi ne. To idan aka ce ka yi ƙabli, kai wasu sujjada guda biyu, ka sake ƙari kuma kana cikin sallah, to ya kamata sai ka fita sallah ne sai ka sujjada guda biyu, don kar ka sake wani ƙarin kuma.
Na'am.
Inda ka rage kuma a cikin sallanka, to an samu wani gibi ne, to ya kamata kafin ka sallame ka cike wannan giɓin, to sai ka yi sujjadan ba'adi.
To.
To shi yasa abun nan idan aka duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi yayi, galibi haka yi, wa in kana akwai wuraren da aka samu saɓani hakan, don ya nuna cewa kowanne ka yi ya halatta. Shi yasa Imam Ahmad shi da ya tafi akan kowane hadisi sai an ɗabbaka shi kamar yadda ya zo, amma ya ce inda ba a samu hadisi ba kuma to sujadan ƙabli za a yi, saboda ya kamata a gyara sallah kafin a fita, ba sai an bayan an fita za Za a gyara ta ba. To idan ka ɗauki wannan ka'idan, wanda ita ce mafi rinjaye malamai suke rinjayarwa, shine ragi ƙabli, daɗi kuma badi. Amma in ya rikice maka, kowanne ka yi. Ka kasa gane ƙabli zan yi a nan ko badi, kai ko ƙablin ko badin, kuma sallan ka ta yi, kuma babu malamin da ya ce sallan ka ba ta yi ba. Wannan a taƙaice shine bayani akan sujjadan ƙabli da badi. In ka bar wasu sunnoni ne zaka gyara sallanka, amma in farilla ka bari, wannan sai ka rama wannan farillan. Kawai mutum ya bar raka'a sai sallame, yauwa, ya bar raka'a ya sallame, sai ya kawo raka'an, sannan kuma ya yi sujjadan ba'adi domin ya yi ƙarin sallama ba a muhallinta ba.
Kamar mutum ya bar raka'a misali, ko ya bar Fatiha. Na'am.
Sai ya bar fatiha a wata raka'a, to wannan raka'a dole ya jefar da ita, ya kawo wata mai raka'a daban, sannan ya yi sujjadan ba'adi saboda ya yi ƙarin wata raka'a wanda ba cikakkiya ba.
Na'am. Raka'a. Na'am.
Na'am, amma ba dama ka bar farilla sannan ka ce ka yi sujjada. Misali yanzu mutum ya sallame daga raka'a biyu, sai ya tuna sai raka'a biyu ne, shikenan sai ya sujjadan ba'adi. Ya ce a'a, bai yi ba, sai ka sake kawo wannan raka'a biyun kafin ka yi sujjadan ba'adi.
A sallah mai raka'a huɗu kenan.
Mai raka'a huɗu, in mai uku ne sai ka ƙaro ɗaya.
Na'am. Na'am.
Haka abun nan yake. Haka in ɗaya kai ko kaza, duk in dai farilla ne sai ka kawo ta, sannan kuma sujjada ya biyo baya. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To wannan kuma malam yana tambaya ne akan wai su wane ne wai sahabbai, kuma meye matsayinsu, kuma ina hukuncin wanda ya suka ga sahabi.
Mm. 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 To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne abokanensa waɗanda suka yi imani a zamaninsa, suka gan shi, ya gansu, kuma ko da awa ɗaya suka zauna da shi ko suka gan shi. Duk mutumin da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi kuma ya mutu akan imaninsa, to wannan shi ake cewa sahabi. Waɗannan sahabban suna da daraja saboda Ubangiji ta'ala ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan mutanen su zama abokanensa masu taimakon sa wajen isar da addini.
Alaihi wasallam.
Shi yasa darajansu ta ɗara ta kowa da kowa. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un. Kasancewa mutum sahabi ba wata daraja da ta kaita. Kasancewa Abdullahi bin Umar yana cewa la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala maqamu ahadihim sa'atan khairun min ibadati ahadikum umrahu, wata ruwan 40 sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da mutum yayi na awa ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ibadan ka tsawon rayuwanka ko shekara 1000 za ka yi. In mai kauce shekara 20 ba ko to ya fi ta shekara 40 ma. To saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu daraja wanda suka bashi kariya. Ubangiji subhanahu wataala ya yabe su a ayoyi daban-daban, ya nuna ya yarda da su, ya amince da su. Daga ciki akwai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu dhalika al-fawzul azim. Wato sahabbai muhajirai da waɗanda suke Ansarawa, wanda suka fara imani da wanda imanin su ya biyo baya, dukkanin su Ubangiji ta'ala ya yarda da su kuma ya tanada musu aljanna wanda ƙoramu na ruwa da giya da zuma suke da nono suke gudana a ƙarƙashin su, kuma wannan shine babban rabo. Haka nan manzo Ubangiji ta ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da mu'minai wanda suka yi manzo Allah sallallahu alaihi mubaya'a ƙarƙashin bishiyan bai'atu Ridwan, wato wannan inda aka yi bai'atu Ridwan shine lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, sahabbai 1400 manzo Allah Ubangiji ta ce duka ya yarda da su. Da wa'annan da makamancin irin wa'annan ayoyi masu yawa wanda suke nuna cewa sahabban manzo Allah sallama Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah. Sun yarda da Allah, Allah da su, Allah ne musu wannan shaidan. To wannan kawai ya isa ya nuna darajansu. Sannan mutum bai zai zo a yanzu bayan Allah ta'ala ya faɗi darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa abokanensa ne, shi ya musu tarbiyya, sannan kuma ya zo ya ce a yau ba su da daraja ko su maha'inta ne ko kaza. Ba bai yiwuwa. Allah ta'ala ba ya yarda da mutumin da yake ba mutumin kirki ba, ya ce ya yarda da sahabbansa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kar ku zagi sahabbaina, wallahi yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari sadaka fi sabilillahi, ladan bai zai kai mudu ɗaya ko rabin mudu na hatsi wanda sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar ba. To da haka ibadar ka kayi ta tsawon rayuwanka yar kaɗan, in sahabi yayi tafi wannan daraja ɗin. To wani daraja kake da ita har da zaka zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan alamar zindiki ne, wato munafuki ne a addini.
Shi yasa Abu Zur'a Arrazi ya ce idza ra'aita rajulan yantaqisu ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq, wa dhalika li'anna al-Qur'ana haqq wan nabiy haqq, wa ma adda ilaina hadha al-Qur'an wa hadhihi sunan illa ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ta'anu fihi ta'anu fi ad-din, wa innama aradu an yajrahu shuhudana liyubtilu dinana wa hum aula bidani wa hum zanadiqa. Yace idan kaga mutum yana sukan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sani kawai zindiki ne.
Ne zindiki?
Wato munafuki ne.
Na'am.
Ba addinin a riga ne, a zahiri ne yake musulmi, amma a baɗini ba musulmi ba ne.
Na'am.
Yace me yasa? Yace saboda Alqur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. Wa ya kawo mana Alqur'ani? Sahabban manzon Allah. Wa ya kawo mana sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne sahabban manzon Allah. Ba don su ba za mu ga Qur'ani, addini ma ba za mu gan shi ba. Yace to suna son su bata mana wa'annan shaidun wanda suka kawo mana Qur'ani da hadisai don su bata mana addini. Yace to su suka fi cancanta a soke su, kuma su zanadika, wato munafukai ne. Ba addini suke so ba, a zahiri ne suke nuna cewa su addini ne. Saboda haka duk mutumin da zai zo yana sukan sabon manzon Allah sallallahu alaihi, to kar ka ɗauke shi wai wani abin nan musulmi ne cikakke wanda zaka karɓi addinin ka a wurinsa. Abadan, munafuki ne, yana so ya bata maka addini ne, kai ba gane. In kai yadda sabon manzon Allah ba mutane kirki ba ne, sai kai shakka a cikin Alqur'ani. Su suka ruwaito shi, suka karɓo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi, kuma suka rubuta shi. Abubakar da Usman a zamanin su aka rubuta Alqur'ani. To an ce ba mutanen kirki ba ne, to ina za mu samu Qur'ani da za mu bauta Allah da shi? Su suka ruwaito mana sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce ba mutanen kirki ba ne, ina za mu samu hadisan da za mu yi aiki da su? Saboda haka shi yasa waɗanda suka soki sahabbai sai suka ce Qur'ani ba cikakke ba ne, sai suka ce ba za su karɓi hadisai daga wajen sahabbai ba. Wannan sai yasa suka dinga kirkiro hadisai na ƙarya suna bautawa Allah da shi. To kaga sun bata addinin su. To idan ka ce kai ma za ka biya musu, sai ka bata addinin ka. To duk mutumin da aka ce mai irin wannan ra'ayin ne, to bai kamata ma ka saurare shi ba, wanda zai soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne Ibnu Hazm ya ce dukkanin sahabban manzon Allah yan aljanna ne. Dan ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowa daga cikin su da na farkon da na ƙarshen sahabban, ko yanzu ka musulunta ka ga manzon Allah, manzon Allah ya rasu yanzu, ka shiga cikin wannan ayan. Allah ya tanada maka aljanna. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tanada wa sahabbai aljanna, ya ce su yan aljanna ne, ya ce ya yadda da su, ya ce sun yadda da shi, ya tanada musu gafara mai girma, ya tanada musu aljanna. To kai kuma yau ka zo ka san cewa ba mutanen kirki ba ne ko sun yi ha'inci, wannan dai kana neman kai jayayya da Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma ka ɓata mutane addinin su. Saboda haka jama'a, musan muhimmancin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, kuma sukan sahabbai sukan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi shekara 23 yana musu tarbiyya, sai ka zo ka ce wai dukkanin su ba mutanen kirki ba ne. Amma kai zaka iya sa mutane a gaba ka musu tarbiyya su zama mutanen kirki. Manzon Allah ne saboda gazawansa sai zama shi ba zai iya tarbiyyantar da mutane ba, sai su zama munafukai ko su zama sun yi ridda bayansa. Inda za a tambayi Nasara a ce wa ya fi kowa alkhairi a cikin al'umman ku, za su ce hawariyun, su ne sahabban Annabi Isa. Amma ka tambayi dan Shi'a ka ce wa ya fi kowa sharri cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi, sai ce maka abokanin manzon Allah, sai ce maka sahabbai. Wani irin sharri ne wannan? Annabi Isa ya iya tarbiyyantar da sahabbansa, su mutanen kirki ne. Manzon Allah ne ba zai iya ba? Ko wani daban zai iya yi, manzon Allah shi bai iya tarbiyya, bai san hanyar da ake cusa mutum imani da tsoron Allah ba. Mutanen da suka ba da rayuwansu suka kare manzon Allah sama, suka ba da jininsu da dukiyarsu, sannan su ne za a zo a ce ainihin ba mutanen kirki ba ne. Duk mai irin wannan aƙidan to ba mutu ba shine mutumin kirki ba. Shi yasa abin nan Alqahtani yake cewa inna rawafidha sharru man wadi alhasa min kulli insin natiqin aw jani, madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani, sabbu habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani. Yace rawafi Shi'a su suka fi kowa sharri a bayan ƙasa, duk wani mai taka ƙasa ba wanda ya kasu sharri. Suka ce manzo Allah mutumin kirki, suka ce sahabbai mutanen banza ne. Suka ce iyalan manzon abun nan Ahlul Baiti mutanen kirki ne, amma sahabbai ko mutanen banza. Ai kaga wannan akwai tanakudi. Dukkanin su manzon Allah ne ya rene su. Ka gani yau ka ce mutum idan kana son ka gane mutumin kirki ne, ta ya za ka gane? Ka lura su waye abokanansa. Anil mas'ila tas'al wa sal an qarini wa kullu qarinin bil muqarin yaktani. Idan ka duba abokanan mutum, in mutanen kirki ne kawai ka masa hukuncin mutumin kirki. Idan abokanansa mutanen banza ne, to ai ba sai ka tambaya ba, yan daba ne, yan shaye-shaye, barayi, su ne abokanansa. Don Allah shi sai zama mutumin kirki? Ai in kana da yaya ne ma ba za ka bashi ba, kawai za ka masa hukuncin wa'yancan ne. To yaya za a ce Abokanin manzon Allah ba mutanen kirki ba ne, shine kawai mutumin kirki. Kuma ya zaɓi waɗanda ba mutanen kirki ba yadda su zama abokanansa. Wanda manzon Allah ne yake tsoratar da wannan, yana cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin abokinsa, ka duba ya kamata ya zama abokinka, abokinka ya zama mutumin kirki. Wa kulli salihina akan wa khillan wa kullu an kulli fahishatin jama'an. To sai manzon Allah ne kuma Allah bai zai masa gata ya haɗa shi da mutanen kirki ba, shikenan sai ya haɗa shi da mutanen banza ya zauna da su. Duk mutumin da yake faɗan haka yana faɗan son zuciyarsa ne, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye shi haƙƙin wa'annan mutane ranar kiyama.
Gaskiya.
Sannan sahabbai bayan dukkaninsu suna da daraja, Abubakar shine ya fi kowa daraja, sannan Umar, sannan Uthmanu, sannan Aliyu. Saboda haka dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da daraja, amma Abubakar shine a gaba, sannan a Umar, sannan Uthman, sannan Ali. Saboda Abubakar shi ya fi kowa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine farko wanda ya yi imani daga cikin mutane, wa huwa awwalu man dafa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Shine farko wanda ya kare manzon Allah, ya ba da dukiyansa da jininsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abubakar, ba wanda dukiyansa ta amfane ni kamar dukiyan wato Abubakar. Ko yana cewa in yudi'il qaumu Ababakarin wa Umara yarshudu, in mutane suka bi Abubakar da Umar za su zama mutanen kirki.
Mm.
Iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar, ku yi koyi da wanda za su zo bayan Abubakar da Umar.
Mm.
To idan ba mutanen kirki ba, yaya manzon Allah zai ce ai koyi da su?
Mm.
Kuma ya zai ce in ka bi su ka zama mutumin kirki, kai ne shiryayyu? Kuma ya zai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ku bi sunnata, ku bi sunna Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Saboda in ka bi su ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da suke sai abin da manzon Allah ya zo da shi. Yasa Sheikhul Islam Taymiyyah yake cewa hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim qadrun ala wa fada'ilu lakinnama as-siddiqu minhum afdalu.
Mm.
Son sahabbai shine mazhabata, da son ainihin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu suna da daraja madaukakiya, amma Abubakar shine mafi daraja fiye da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Shi yasa suka yadda ya zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan sa sai Umar, sai Usmanu, sai Aliyu.
Mm.
Na'am.
Mm. Allah ya saka da alkhairi. Na ji ka ambaci muhajirun da ansar. Wataƙila wani zai so ka ƙara bayani kan suwaye muhajirun, suwaye ansar.
Abin da ake cewa muhajirun su ne wanda suka musulunta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ko kuma a wani garin kafin a hijira.
Na'am.
Suka musulunta suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi shekara 13 ana da'awa, abun nan mutanen Makka da suka so su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kashe shi, Ubangiji ta'ala ya bashi izini ya hijira tafi Madina.
Mm. Mm. Mm.
Wannan mutane sai suka yi hijira, suka kauro, suka taho Madina.
Na'am.
Da suka taho Madina a lokacin hijiran wajibi ne kowa dolensa ya bar Madina ya tafi Makka ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka aka dinga fita ana tafiya. To duk mutumin da yayi wannan ƙauren ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa muhajir, wanda yake Madina kuma sunansa ansar, saboda shi yana gidansa ya taimaki waɗanda suka yi hijira suka zo wajensa. Saboda haka wanda ya hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka ko daga wani gari ya zo Madina sunansa muhajir, wanda kuma aka samu a garin Madina shi kuma sunansa ansar.
Mm.
Wannan dukkaninsu sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkaninsu akwai as-sabiquna min al-awwalina, wato daga cikin muhajirai akwai sabiqun wanda suka riga imani, daga cikin ansar su ma akwai.
Mm. Na'am.
Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne, malam, wai so da yawa nakan shagalta a ofis, ba na samu na yi sallan azahar, sai na dawo gida sai in haɗa azahar ɗin da la'asar. Shin ko da wani laifi game da haka da nake yi?
Akwai laifi mana, saboda inna salata kanat al-mu'minina kitabun mawquta.
Mm.
Sallah abun yi wa lokaci ne, kowace asali ka yi ta sai in akwai lalura. Duk mutumin da ya ɗauka a kansa wai a ofis kullum zai shagala sai ya dawo gida ya haɗa, ya maida abun wani al'ada kenan. Akwai wani lokaci wani abu ya ritsa ka, ba za ka samu kai azahar ɗin ba har la'asar ta shiga, wannan uzuri ne ka samu. Amma ka ɗauke shi al'ada kullum sai ka abun nan, sai ka tashi daga aikin ka wai ka je gida ka haɗa azahar da la'asar. In kai haka ka nuna baka san muhimmancin sallah ba, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba haka sahabbansa suka yi ba. In azahar ta yi duk abun da kake ka yanke ka yi, idan la'asar ma ta yi ka yanke ka yi, wannan shine asali. Amma in wani abu ya cushe maka, wani lalura ka kasa samun time lokaci har azahar ɗin ta haɗu da la'asar saboda wani uzuri, wannan za a yi maka uzuri. Amma kuma al'uzuru la yadumu, ba zai zama kullum kullum kuma sai ka yi wannan abun ba. Saboda haka ka san mahimmancin sallah, ka yanke wasu ƙananan uzurori ka yi sallah, domin abun da kake yi ɗin bai kai sallah muhimmanci ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma yana tambaya ya ce, malam, ni sana'a na sai da taba ne, to amma kuma ban sani ba ko kada Hakan ba kyau, ko kuma wani shawara za ka bani game da wannan sana'a da nake yi?
Bai kamata mutum ya sai da taba ba, domin zance mafi inganci ko kuma ingantaccen magana shine taba haramun ne. Domin taba akwai illoli guda biyu. Illa ta farko shine taba cuta ne. Akwai cuta, su kansu masu yin taban kamfanoni sun ce tana cutarwa. Ubangiji ta ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a cikin halaka. Sannan ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima, kar ku kashe kawunan ku, Allah yana tausaya muku. Duk wani abu da zai cutar da jikinka ko ruhinka, musulunci ya hana shi. Duk abun da gangan jikinka da ruhinka amana ne Allah ta'ala ya baka, bai halatta ka cutar da su.
Shi fa ba sha yake ba, saidawa yake.
Eh, da ina zuwa.
To.
Ko ba sha yake yi ba, abu na farko kenan. Sannan na biyu shine taba akwai almabozaranci a ciki.
Na'am.
Wato kuɗinka ne kake sawa ka je ka ƙona akan wani abu wanda bai zai amfane ka ba, bal cutar da kai zai yi. Ubangiji ta ce wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin wala tubazziru innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan. Kar kai almabozaranci. Manzon Allah ya hana ida'atul mal, wato walakanta dukiya. Saboda haka taba haramun ne, cutar da kai za ta yi, kuma almabozaranci kake da kuɗi kana ƙona su, kana sayan wani abu ka ƙona da wuta. Duk wanda ya ce maka babu nasi akan haramcin taba, ka ce lamarin ba haka yake ba, haramun ne. Wani ya ce yaquluna la nassan yuharrimuha lana, fa wallahi qad ja'u bi azami firyatin wa kaifa wa ahlul ilmi qalu bi man'iha kama fassaluhu fi fununil adillati. Suna cewa babu nasi da ya haramta taba, ya ce wallahi sun yi ƙarya. Yaya malamai sun yi bayani, sun kawo ayoyi da hadisai akan haramcin taba, kuma a zo a ce babu nasi? Ba haka ba ne. Idan ya tabbata taba haramun ne, sai da ita haramun ne. Domin inda ba a sai da ita ba, ina za ka same ta ka saya? Za ka yi kamfanin taba ne don ka sha? Ba za ka yi ba. To duk mutumin da yake sai da taba ya taimaka a sha taba. Ubangiji ta ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kai taimako akan da'a da tsoron Allah, amma kar ka taimaka wajen sabon Allah. Mai sai da taba ya taimaka. Idan duk garin na babu mai sai da taba, da Allah za a samu mai shan taba?
Babu.
In babu kamfanin taba, za a samu ma mai shan taba? Mutum bai zai kamfani don ya sha taba ba. To saboda haka sai da taba taimakawa ne wajen shan taba, kuma bil haƙiƙa baya halatta mutum ya sai da taba. Mai Adiyatul Mud yana cewa inni akhafu ala man ba'a shajratahu yallati summiyat bitabi lituhami. Yace ina tsoron cewa mai sai da bishiyar na wanda ake cewa taba akwai tuma a cikin al'amarinsa. Saboda haka sai da taba haramun ne, ka taimaka akan sabon Allah. Kullu ma yu'addi ila al-haram fa huwa haram, qaida ce usuliya. Duk abin da zai kai zuwa ga haramun haramun ne. Kamar sai da giya ne, Allah ta'ala da ya haramta giya bai haramta shan ta kawai ba, ya haramta sai da ita da dakonta da sayanta da mai tatsanta, komai da komai an haramta. Duk abin da haka riba da ya haramta riba, ya haramta mai cin riban da wanda yake bayarwa a cin da mai rubutawa da mai shaida, duk har mai gadin riban da kowa ya shiga. Duk wani mai taimako cikin abin da zai kai a ci riba ya shiga cikin wannan haramcin. To haka nan taba da sauran dukkan abubuwa na sabon Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma yake tambaya, wai shin malam, ina hukuncin azumi na? Ina azumi ne da rana sai na manta na gwangwaɗi ruwa. Me matsayin wannan azumin nawa?
In dai mantuwa kai sanda ka sha ruwa ka tina, azumin ka yana nan.
Na'am.
Saboda wani ya zo ya yi irin wannan, ya manta ya ci ya sha yana azumi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaya, manzon Allah ya ce ka cika azumin ka, Allah ne ya ciyar da kai ya sha da kai.
Na'am, na farilla Na farilla.
Kuma ya zo Akwai na abun nan, Malikiya suka ce wai ai wannan azumin abun nan ne, Azumin nafila ne.
Nafila.
Sai aka samu a watan Ramadana, akwai hadisi ingantacce, a watan Ramadana wani zai samu manzon Allah ya ce na ci abinci na sha da gangan. Manzon Allah Abun nan da mantuwa.
Da gangan? Yawwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ne ya ciyar da kai ya sha da kai. Shi yasa umumin hadisi shine man nasiya fa akala aw shariba wa huwa sa'imun falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu.
Nasiya, na'am.
Wanda ya manta yana azumi ya ci ko ya sha, ya cika azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi ya sha da shi. Bai ce Ramadana ko ba Ramadana ba, saboda haka Ramadana ya shiga baka da matsala. Amma ganganci haramun ne, kuma sai ka biya wannan azumi.
Na'am.
Na'am.
No, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yana tambaya ne, wai malam, ina da shanu, sai sun kai kaman guda nawa ne za a fara fitar musu da zakka?
Shanu daga 30 ne. In sun kai 30 za a fitar da tabi'i, wato wanda ya wuce shekara 1 kai 2.
Na'am. Na'am.
In kuma suka daga nan har su kai 40, in suka kai 40 kuma za a fitar da musinna wanda ya cika shekara 3.
Na'am.
Haka ne ake yi. Duk 30 tabi'i mai shekara 2, duk abun nan 40 musinna mai shekara 3. Wannan shine ka'idar nisabin zakka. Amma in bai kai 30 ba, zakka ba ta waje ba akan ka ba.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma tambayar mu ta ƙarshe wanda tana cewa an biya mata kujeran haji ne, to ba san wasu shawarwari malam zai bata ba saboda shirin zuwa wannan ƙasa mai tsarki ɗin.
Shawari shine abu na farko, ta yi guzuri na kuɗi da na tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Guzuri na tsoron Allah, kada mutum ya je ƙasa mai tsarki ya yi wani abu na sabon Allah. Sabon Allah a ƙasa mai tsarki ba daidai ba ne da kai sabon Allah wani a ko ina ma haramun ne, amma ka je Makka ko Madina ka saɓi Allah, to wannan al'amarin babba ne. Don Ubangiji ta ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Duk wanda yake son yayi wani ilhadi ko nufi yayi, Allah ta'ala ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Saboda haka ayi guzuri na tsoron Allah, za a je a cakuɗa da mutane ne daban-daban, maza da mata. A matsayin ki na mace za ki je ki ga kina tsawafi da maza, ki shiga nan da maza, kila wuraren da baki saba shiga ba. Ayi guzuri na tsoron Allah. Na biyu, ayi guzuri na kuɗi. Wato har abincinka, ka ci abinci kai mene. Don an yi wasu mutane suke zuwa daga Yaman ba su da kuɗi, suna zuwa aikin haji sai su dinga bara. Shine Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya. Saboda haka sai manzo Allah ya ce to duk wanda zai zo aikin haji yayi guzuri. Dama aikin haji na mai iko ne. Sannan abu na biyu, dole ne a yi guzurin ilimi. Aikin haji sai kana da hali zai wajaba a kanka, ba abu ne wanda koyaushe ana yin sa ba. To daga lokacin da ka ga alaman za ka tafi aikin haji, to daga lokacin ya wajaba a kanka kuma ka san menene aikin haji a shari'ance, ya ake yin sa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji sa don kai irin nasa. Don manzon Allah sallallahu alaihi aikin haji sai ya ce litakhudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajin ku irin yadda kuka ga nake yi. Saboda haka aikin haji manzon Allah sallallahu alaihi ya yi shi, sahabbai sun ruwaito, malamai sun sa a cikin littattafai. Ki je a koya miki yadda ake aikin haji domin ki samu aikin haji wanda yake karɓaɓɓe. Aikin haji karɓaɓɓe bai da sakamako sai aljanna.
Wai to malam, batun magana abin da ya shafi muharrami ɗin nan kuma fa menene matsayin shi ne?
Malamai sun yi saɓani cewa dole sai da muharrami ko babu. Wasu sun ce dole sai da muharrami saboda umumin hadisan da suke cewa duk wanda ya tafiya, abin nan baya halatta musulmi mutum ya yi tafiya da ta kai kwana 3, mace ta yi tafiya da ta kai kwana 3 face tare da ita akwai muharrami ko kuma ainihin wato matafi. Amma in bata samu ba za ta iya tafiya ko ba za ta iya ba? Wasu malamai sun ce za ta iya tafiya, ba za ta bar wannan farillan ya sauka mata ba. Ni na fi ganin cewa mace ko da bata samu muharrami ba, in dai tana da ikon aikin hajin kuma ta amince tana cikin tawaga amintattu maza da mata ko mata zalla, ba za ta zo ta yi fasadi a bayan ƙasa ba, a Makka ba, ko ba za ta samu matsala wani ɗan ta'adda ya tare ta ba, to ta je ta yi aikin hajjinta ta sauke wannan faralin, shi yafi akan a ce ba za ta sauke wannan rukuni na musuluncin alhalin tana da hali ko muharramin ta bai da shi ba. Dalili akan wannan shine tafiya ce ta wajibi. Ummu Kulthum yar manzon Allah ta yi hijira daga Makka har zuwa Madina babu muharrami, saboda tafiya ce ta wajibi, ba tafiya ce wanda take ta mustahabbi ba. Bina akan wannan, idan akwai aminci za ta iya zuwa, in babu kuma to wajibi ta jira muharraminta ko mijinta kafin ta taho da shi.
Allah, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. Muna fatan za ku kasance tare da mu a wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.